Da shubuhohinsu.
Sun gama faɗa mai shubuhohinsu. A iya fahimtarsu suna ganin waɗannan manya-manyan dalilai ne da suke da shi
da ba za a iya ba su amsa ba.
Ba za a iya ba su amsa ba. A dalilin waɗannan dalilan ne suke ganin Sayyidina Ali ya riga ya wato ɓaci.
Suka kuma halatta yaƙe sa.
Eh.
To amma yanzu ana Malam Abdulrahman, ko da yake dai ba kan na mai da kai a ɓangaren su. Banda haka, amma ishkalin da yake so in kawo. Daga cikin tuhumar da suka yi wa Sayyidina Ali shine ganin cewa ya yi yaƙi kuma yaƙi ɗaukar ganima. Sai suke ganin cewa me yasa ya yaƙi idan har bai ɗau ganima ba, to bai yadda da cewa waɗanda ya yaƙa kafirai ba ne ba.
Kafirai ba ne.
To su yanzu kenan suna yaƙar Sayyidina Aliyu akan cewa sun yarda kafirai ne tunda sun yaƙi da shi akan cewa shi kafiri.
Za mu zo wajen.
Mumtaz.
Su a gunsa ai kafiri ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za mu zo wajen.
Allah ya kyauta.
Amu amu.
Allah ya kyauta.
Duk da shi a gun shi kuma shi bai kafirta su ba.
Bai kafirta su ba. To ai kaga bambancin karatun kenan.
Yana ganin ba kafirai ba ne. Eh.
Shi ɗan makar ɗan jami'ar Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fita daga cikin jami'ar manzon Allah. Su kuma zuwa suka kawai suka ara suka yafa. Maimakon su zauna su ci gajiyar zamansu da su Sayyidina Ali su koyi karatu a gurinsu. Kawai sai suka ɗauki malinta suka ɗora wa kansu. Kuma kamar yadda ka faɗa, wannan babban matsala ce da har gobe duk mutumin da bai karatu ba ya sake ya ɗauki rigar malinta ya saba, to tashin hankali kawai za a riƙa yi da shi.
Sosai.
Ƙwarai da gaske zai kafirta wanda ya ga dama, ya halatta jinin wanda ya ga dama, ya saki aurayen da ya ga dama, ya halatta wa kanshi abin da ya ga dama, ƙarshe ma ta ɗauro ya kira wa kanshi bauta.
Sosai.
Eh, to Allah ya kiyashe mu.
Amu amu.
Na'am Malam Ibrahim.